Za ka taɓa ganin sufi ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ba sun je wani gari ko wani ƙauye suna da'awa ma waɗanda ba musulmi ba su shigo musulunci. Ba su wannan. Da dai wannan zamanin ba su yi. Me yasa ba su yi? Suna da dalilin da yasa ba su yi, suna da dalili. Ba su yi. Duk wanda ka ga yanzu yake da'awa za a je jeji ko ƙauyuka waje wanda ba musulmi ba a yi propagating ɗinsu, a yi preach abin ɗinsu, a yi musu da'awa, to sai dai Ahlus sunna su ba su yi. Me yasa ba su yi? Me yasa? Ba za ka taɓa jin sufi ko ɗan shi'a yana debate da wani kirista ko wani mai wani addini don ya kada shi ya nuna masa gaskiya da musulunci ba. Ba za ka taɓa samu ba. Yau a duniya ma duk wanda suka shahara akan debate da kirista ko da'awa duk Ahlus sunna ne. Ahmad Deedat me shi? Zakir Naik me shi? Dr. Philip Alif me shi? Duk wanda suka shahara a duniya yanzu wajen kira ga wanda ba musulmi ba da debate da su Ahlus sunna ne. Ba za ka taɓa samun sufi ba, ba za ka taɓa samun ɗan shi'a ba. Me yasa? Akwai dalili. Dalilin ke son faɗa kuma za ku gano shi, dalilin gashi na a fili. Na farko, su 'yan shi'a, bari mu fara da su. Wani gurin sun daidaita da su ba, wani gurin su daidaita ba. Bari mu fara da 'yan shi'a. Abin da 'yan shi'a ya sa ba za su kira kirista su dawo cikin musulunci ba, suna ma zuwa cocin suna ibada da su, sun yarda da abin da suke yi. In ka yarda da abin da yake, dan me zaka ce bari ya dawo naka? Kwanan nan ga sunan a Kaduna, a nan Bauchi ma duk su sun je coci, ga sunan, ga sahun, ga kujerarsu da su, suna nan suna zaune ana ce Isa dan Allah ne. A'udhu billah. Jesus the son of God, suna nan sun yarda. Jesus is our Lord, sun yarda, suna zaune ga kuje, ga sunan, ku duba bidiyo ga sunan. To wanda ya yarda da su har ya je wurin su, me kuma da ce ku dawo, ku bar addinin can ku dawo nawa? Ya zama ba it has no meaning, ba ma'ana. Da haka ku zauna kan abin da kuke. To amma me yasa su baya su kuma ba sa kiran su su dawo? Me yasa ba sa kiran su su dawo zuwa ga musulunci ko su debate da su? A'a, su yi maganan Hallaj da Ibn al-Arabi duk suna da wannan magana. Suka ce Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'ala, suka ce sadaka Fir'aunu. Fir'auna ya yi gaskiya. Amma ai kusan wannan ma'ana wannan magana da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'ala ko? Ya ce ni ne Ubangijinku a'ala mafi girma. Su ba suka ce ya faɗi gaskiya. To in ya faɗi gaskiya, me ma'ana a kira shi kuma ya ke musulunta da wanda yake da ra'ayi irin na Fir'auna, wanda yake kan kafirci, me ma'ana a kira shi? Me yasa suka ce Fir'auna yayi gaskiya? Aqidar su ta wada dujur kowa Allah ne, kowa Allah ne. To tunda Fir'auna shine shugaba a Masar, duk talakawan ƙananun Allah ne, to shine babban su. Duk talakawan Masar alloli ne amma ƙanana ne. Waye babban su? Fir'auna. Aqida ta waye? Ta sufaye. Da haka suka ce da Fir'auna ya ce ana rabu kuma Allah, suka ce sadaka Fir'auna, yayi gaskiya. To wanda yake da irin wannan aqida, yaushe zai je kira wanda ba musulmi ba ko mai bautan gunki ya dawo? Ku fahimci yadda abun fa yake. Don haka ba za su taɓa zuwa su ce wani wai kamar addini shi cewa mai baka jin shugaban na shi ma ce addinin masihi, addinin kisa addini ne na tausayi da jin kai, addinin musulmi kuma zaman lafiya ne. Da haka ko ba kai ke faɗa ba ne? Ko ba ka ba ne? Ƙarya muka yi, gashi na kuma gashi na. Saboda haka nan yau duk wanda suka shahara wajen da'awa, wajen debate, su ga an dawo kan addinin musulunci na gaskiya, Ahlus sunna ne a duniya, kowa ya sani. Ba wanda bai san wannan. Sai dai ka ki gaskiya.
Sai dai ka ƙi.